Wannan fim ya koyar da abubuwa gaskiya da yawa, saboda yadda shugabanninmu suke, duk laifin da mutum ya aikata, matuƙar yana da gata da iyayen gida, za a iya fitar da shi daga cikin irin laifin da ya aikata. So wannan abubuwan dai sai wanda ya kalla dai gaskiya.
Ali ya saba yin ƙoƙari a cikin fina-finansa, kowa ya sani. Kuma Ali ba yau yake darakto ba, tsohon darakto ne. Kusan dukkanin wani daraktoci da suke matasa irin mu duk muna bayansa ne, ba wai muna yana sama da mu. To sannan kuma Ali duk fim din da ya ɗauko yana ɗaukansa da zuciyarsa ne. Ya zai isar da abin da yake cikin wannan labarin, yana bawa labari muhimmanci, yana bawa aiki muhimmanci, yana bawa kayan aiki muhimmanci. Wannan kuma su suke abu nan. Sannan kuma a wannan karin Ali ya yi ƙoƙari wajen yin cast, ma'ana saka 'yan wasa a kowane guri da ya dace. Ko da an ɗan ji wani guri cewa bai dace ba, ba za abin da za a ce wai ka yi shi 100%, amma a wannan karan Bana Bakwai mutum ya kalla zai gamsu da cewa eh, lallai an yi fim da yake mai inganci.
To da farko dai alhamdulillahi, Kannywood ta kai wani mataki da a yanzu sai dai godiya. Ba don komai ban ka kalli FKD a baya, irin fina-finan da suke yawanci fina-finai ne waɗanda sun fi shafar rayuwar matasa da 'yan mata. A wannan karan FKD sai ta canza salo, sai ta yi wani fim wanda ya taɓa rayuwar kowa, ya taɓa rayuwar al'umma. Domin fim ne wanda ya magana ka cokan a kan ƙalubalen da yake fuskantar mu a wannan ƙasa, a wannan nahiya tamu ta ɓata garin samari, wanda kuma ga dalilan da yake kai su su zama mutanen da ba na kirki ba. Abu na biyu shine, idan ka kalli fim ɗin Bana Bakwai, ba abin da yake tuna min sai ina kallon fim ne irin wanda da nake kallo na ƙasashen waje.
Eh to, gaskiya kiran da zan yi ga masoyana shine kada ku sake a baku labari, saboda wannan fim ne da yake da faɗakarwa a ciki da kuma nishaɗantarwa, amma faɗakarwan ya fi yawa. Saboda haka kada ku sake a baku labari. Abin da ke faruwa da mu a wannan zamanin namu shine a cikin fim ɗin Bana Bakwai. Sannan kuma yana da hanyoyin mafita da za mu samu da dama, wanda idan an yi amfani da wannan daman, gaskiya abubuwa za su yi kyau sosai.
Ya ce ya kamata mu kama hanya fa, ni zan wuce.
A to zuwa za ka yi mu tafi ne.
A kai dai ka zo mu ci.
A to kai na zaka?
Zan je jihar Kano kallon wannan fim ɗin da ake faɗa yama.
A Bana Bakwai?
Eh.
Ai shikenan, tafiya ta zo kawai mu kama hanya.
Ni ma zan je in kalli wannan fim ɗin mai suna Bana Bakwai. A ina ma aka ce za a
Tun da haka ne sai mu gayyaci masoyan mu su ma su zo daga Kaduna, Kano, ina Najeriya duka gabaki ɗaya ko?
Najeriya, Nijar, kamar Chad, muna gayyata kowa da kowa zuwa kallon wannan fim mai suna Bana Bakwai a Film House Cinema
da ke kan titin Zoo Road, Kano.
In Allah ya kawo ku, muna nan. In ka zo an jima ko gobe da safe, kai kullum ma ina nan har tsawon sati 2 in Allah ya da. Wanda ya sai tiket 10 zan bashi guda ɗaya in ji ni. Ga Malam Umaru tare za mu tafi da shi yanzu. Ka tabbata sun za kai?
Kwarai kuwa.
Ta sai mu kama hanya ba wani abu.
Kama hanya.
Na go.